الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Talata wacce ta yi daidai da ranar 2 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan 3 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke yi a cikin wannan wata mai albarka, wanda a darasin da ya gabata muna cikin qissan Nuh alaihi salam, wanda mun karanto daga aya ta 105 zuwa aya ta 110. Za ka yi wadda izinin Allah ta'ala malam zai karanta daga aya ta 111, faɗin Allah ta'ala: qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Ubangiji ya ce qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun. Wannan ci gaba ne, ko in ce martani ne daga mutanen Annabi Nuh bayan ya yi musu wa'azi, ya ja hankalinsu, wanda Allah ya bamu labari a ayoyin da suka gabata cewa mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni, sun ƙaryata Annabi Nuhu, ƙaryata shi kaman ƙaryata dukkanin manzanni ne. A yayin da shi Annabi Nuhun ya zo yana musu wa'azi, Allah ya ce a yayin da ɗan uwansu Annabi Nuhu ya ce ala tattaqun, shin ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Inni lakum rasulun amin, lalle ni a gare ku manzo ne wanda yake amintacce. Fattaqullaha wa ati'un, saboda haka ku kiyaye dokokin Allah ku yi kuma ku yi man da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, kuma ba na neman wani abu na lada, wani abu na biya daga wajenku, ba na neman wani salar daga wajenku. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na bai zama ba face akan ubangijin halittu. Fattaqullaha wa ati'un, da haka ku kiyaye dokokin Allah kuma ku yi mun da'a. To wannan hujjoji ne wanda mun ambace su a darasin da ya gabata a jiya, wanda ya kafa musu, wanda suke tabbatar da cewa tabbas Annabi Nuhu manzo ne daga Allah.
Kuma saƙon da ya zo da shi gaskiya ne, kuma abubuwan da ya gaya musu ya ishe su hujja domin su yi imani da shi. Amma da yake kangararru ne, qalu, sai suka ce: "A nu'minu laka, shin za mu yi imani saboda kai? Wattaba'aka al-arzalun, za mu yadda da kai, mu amince maka, mu yi imani da kai, alhali kaskantattu ne suka bi ka?" Wannan martani ne wanda bai dace ba. Sun yi amfani da shi ne domin nuna kaskantarwa a gare shi da shi da mabiyansa. Ahlul batil a koyaushe idan aka zo musu da gaskiya ba su shirya karɓar ta ba, to sukan yi ƙoƙari su kare kansu da hujja ta ƙarya da shubuhohi. Idan hujjar ba ta yi tasiri ba, sai su ɗauki matakin kaskanta wanda ya zo musu da gaskiyar, da nuna cewa shi ba kowa ba ne, da haka bai cancanta a saurare shi ba ko a bi shi. Idan suka ga wannan matakin wato bai kai su zuwa ga abin da suke buƙata ba, to sai su ɗauki wani mataki na gaba. Da haka wannan yana ɗaya daga cikin matakan da suka ɗauka, shine kaskanta shi da shi da mabiyansa. Sai ba su amsa da cewa: "Wa ma ilmi", qala "Wa ma ilmi bima kanu ya'malun." Yace ni bani da masaniya, bani da wani ilimi game da abin da suka kasance suna aikatawa. Aikin su na zahiri da shi nake aiki, amma abin da yake cikin zuciyarsu wannan ban sani ba. In hisabuhum, ay ma hisabuhum illa ala rabbi. Binciken hisabinsu, bincikensu, binciken ayyukansu bai zama ba face akan Ubangiji na. Law tash'urun, inda kun sani, inda kun sani, to da ba za ku faɗi abin da kuka faɗa ba. Sai ce: "Wa ma ana bi taridil mu'minin." Shine ci gaba da karatunmu na yau. "Wa ma ana bi taridil mu'minin", ya ce kuma ni ban zamo mai korar muminai ba, ai min hauli. Mai tafsiri ya ce wato yana nufin daga gefensa. Wannan kamar ana maka talmihi ne cewa sun buƙaci da Annabi Nuhu ya kori wa'annan mutanen da suke kusa da shi, talakawa, tunda sun kaskanta shi, sun ce ba za su yi imani da shi ba, alhali kaskantattu ne suka bi shi. Kenan mai suke so? Ya kori wa'annan kaskantattun da suke zagaye da shi idan yana so su zo su saurare shi. Duk da ba ambaci wannan ba, amma kana fahimtar sa a cikin siyakin. To sai ya ba su amsa, ya ce: "Wa ma ana bi taridil mu'minin", kuma ni ban zanto mai korar muminai ba, ban zanto mai korar muminai daga gefe na ba, domin wa'annan muminan da kuka gani su ne waɗanda suke da ƙarfi, suke da ƙarfin imani, su ne waɗanda idan wani abu na jarrabawa ya zo za a samu sabati daga gare su. Amma mutumin da yake ƙarfin da yake da shi na dukiya ne ko na faɗa aji ko na mulki, idan ya ga bala'i guduwa zai yi, idan ya ga jarrabawa guduwa zai yi, idan jihadi ya zo tsallakewa zai yi, in ma mai kuɗi ne jirgi zai haye ya tsallake ya bar ƙasar gaba ɗaya. Amma idan yana akwai ƙarfin da yake da shi, ba ƙarfi ba ne maddi, ƙarfi ne ma'anawi, ƙarfi ne na imani, to a duk lokacin da jarrabawa ta zo, to za ka ga shi ya fi kowa kafewa. Shi yasa kasancewarsu ire-iren wa'annan, kasancewarsu kusa da annabawa shine abin da yafi alkhairi, shine abin da yafi tasiri. Shi yasa ya ce ni ba zan koni wa'annan masu imanin ba, domin idan wani abu ya taso, to su ne waɗanda suke da ƙarfin imanin da za su dage a kai. Irin wannan abin da suka bijiro wa Annabi Nuhu, kafiran Larabawa, mushrikan Larabawa sun bijiro wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin wannan, da a nuna maka cewa sunnar ɗaya ce. Alkufru millatun wahida, sunnar ɗaya ce. Sun bijiro wa Annabi irin wannan sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo yana musu wa'azi, Qurayshawa sai suka ce: "Ai ba za mu yi imani da kai ba sai ka kori wa'annan da suke gefenka." Malaman tafsiri suka ce Annabi yana zaune a majalisinsa, yana tare da su Bilal da su Suhaib da su Ammar. Sai wani tawaga na mushrikan Qurayshawa suka shuɗe ta gaban manzon Allah, sai suka ga wa'annan su ne a zaune a gabansa. To sai suka yi ta masa izgili, suna dariya, suna cewa: "Ta ya za a zo mu zauna tare da wa'annan kaskantattun? Bayinmu ne fa suke a gabanka, ta ya za mu haɗa majalisi da su? Su suna gefe, suna dama, muna hagu. Da haka idan kana so har ma mu saurare ka, ba wai su yi imani da shi ba, su zo su zauna su saurare shi, to sai ya kori wa'innan talakawan da suke zagaye da shi." To sai Allah subhanahu wata'ala, manzon Allah domin saboda san wa'innan Qurayshawan su musulunta, domin yana ganin su jagorori ne, idan sun saurare shi za su fahimta, in sun fahimta za su musulunta, idan suka musulunta duk waɗanda suke bayan su su ma za su musulunta. To sai ya so ya yi hakan.
Sai ya so ya yi hakan ya nesantar da su saboda waɗancan su zo su saurare shi. To sai Allah ya ce masa a'a, wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay fatatruduhum fatakuna min adh-dhalimin. Allah ta'ala ya ce wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada ka kori waɗanda suke roƙon ubangijinsu, suke bautar ubangijinsu safe da yamma, yuriduna wajha, suna masu nufin fuskarsa, suna neman Allah subhanahu wata'ala ya kalle su ya yadda da su. To irin wa'annan kar ka kore su. Ma alayka min hisabuhum min shay, ma alayka min hisabihim min shay, ba wani abu na hisabin su da yake kanka. Wa ma min hisabika alaihim min shay, kuma babu wani abu na hisabinka da yake kansu. Wala taziru waziratun wizra ukhra, da haka fatatruduhum, idan ka kore su, fatakuna min adh-dhalimin, zaka kasance daga cikin waɗanda suka yi zalunci. To kaga wannan ana nuna maka cewa duka haka al'amarin kafirai yake. A duk lokacin da mai gaskiya ya zo musu da gaskiya, annabi ne ko mai da'awa, ya nuna musu ga abin da yake shine gaskiya, to a matakin farko za su yi ƙoƙarin maida masa martani. Idan ba su ci nasara a nan ba, sai su yi ƙoƙarin kaskanta shi da wulaƙanta shi. Da haka ya ce musu ma ana bi taridil mu'minin, ni ban zanto mai korar mu'minai ba, in ana illa nadhirun mubin, ni ban zanto ba face mai gargaɗi mubin, wanda yake bayyana gargaɗin a fili. A nan ma ya ce taqaddama ma'anahu, wannan ma'anansa ya gabata. In aka ce an-nazir da larabci shi ne al-mukhawwif bil awaqib qabla wuqu'iha, wanda yake tsoratarwa game da wasu abubuwa da za su biyo baya marasa kyau kafin abkuwarsu. Sai ya zo sai muku gargaɗi akan cewa akwai abu kaza yana zuwa. Da haka kaga a nan yana musu gargaɗi cewa idan ba su yi imani da shi ba, sun dawo sun kiyaye dokokin Allah, sun daina shirka da suke yi, sun dawo ga tauhidi, to yana musu gargaɗin azaba mai tsanani da za ta kama su. Qalu, sai suka maida masa martani suka ce la illam tantahi ya Nuhu, idan har baka hannu ba ya kai Nuhu, ai an sabbi alihatina wa ai bidinina wa da'awatina ila dinik. Ma'ana idan baka hannu ba, mala ya ce idan baka hannu ba game da zagin allolinmu, wa ai bidinina, baka hannu ba game da aibata addininmu, wa da'awatina ila dinika, idan baka hannu ba game da kiran mu zuwa ga addininka da kake yi, in baka daina ba, latakunanna minal marjumin, to lalle zaka kasance daga cikin waɗanda aka jefe su. Ai lanarjumannaka bil hijarati ila al mamat, za mu jefe ka da duwatsu har mutuwa. Kaga a nan sun ɗauki mataki na gaba, sun ɗauki matakin ƙarfi, tunda an ɗauki matakin barazana da kaskantarwa, wato matakin kaskantar da shi, a kaskanta wanda suke tare da shi don ya kore su, bai yi ba. To yanzu sai aka ɗauki matakin nuna ƙarfi, cewa idan bai hannu ba to za su sanya shi cikin waɗanda aka jefe su. Wannan ya nuna sun sha jefe mutane a baya kenan, shi za su sa shi ɗaya daga cikin almarjumin, waɗanda aka jefe. To wannan shi yake nuna maka cewa a duk lokacin da aka toshe bakin maɓannata da hujja, ya zama ba su da hujjar da za su mayar da martani, ba su da hujjar da za su kare kansu, to mataki na gaba da suke ɗauka bayan wannan shine amfani da ƙarfi. Idan baka hannu ba ya kai Nuhu daga jayayya da mu da kuma kiran mu zuwa ga addininka, to za mu sanya ka daga cikin waɗanda aka jefe su da duwatsu. Wannan shine halin at-tughat, wato shine halin kangararrun mutane a koyaushe, dogara da alquwa wat tahdid wal wa'id, dogara da ƙarfi da tahdidi da wa'idi a duk lokacin da suka samu kansu a zagaye da gaskiya ta gaba da baya, ta kowane gefe suka duba gaskiya ce, hujjoji kuma a bayyane ga sanan, su kuma ba su da dalili da za su kare kansu, to sai su fara ɗaukan mataki na barazana. Idan ba su ci nasara a nan ba, a kai wajen hukuma, su yi amfani da hukuma don ta tirsasa ku ku daina faɗar wannan gaskiyar. Idan ba su ci nasara a nan ba, kuma su ɗauki matakin koro wawayensu, su zo su yi ta zagin ku, suna cin mutuncin ku, suna aibata ku. Qala rabbi inna qaumi kadhabun. Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji na, lalle mutane na sun ƙaryata ni. Inna qaumi kadhabun, lalle mutane na sun ƙaryata ni. Faftah baini wa bainahum fatha, dan haka wato kayi hukunci tsakanin ni da su da wani hukunci.
Ai uhkum baini wa bainahum bi hukmika al-adil, i hukunci, kayi hukunci tsakanin ni da su da hukuncinka wanda yake cike da adalci. Wanajjini wa man ma'iya minal mu'minin, kuma ka tseratar da ni da waɗanda suke tare da ni daga cikin masu imani. Ai inqizni wa man amana ma'i min kaidihim, ka tsamar, ka tseratar da ni da wanda suka yi imani tare da ni daga kaidin wa'innan, wato daga kaidin wa'innan kafirai. Annabi Nuhu ya faɗi wannan a lokacin da ya fidda tsammani daga imanin mutanensa, bayan ya zauna cikin su shekara 950. Duk wani zarfin zaman da zarfin makan ba wanda bai amfani da shi ba domin ya ga ya ja hankalinsu. Haka ya gaya wa Allah: wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara. Na kira su a bayyane, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Yace na bayyana yi musu, na kira su, na yi da'awar a bayyane, na kuma asirta musu asirtawa. Ya bi ka har gida yana lallashinka, ya yi a bayyane a bainar jama'a, ya bi ɗaiɗaikunsu har cikin gida yana ƙoƙarin gamsar da su. Duk ya yi wannan, ya ja hankalinsu zuwa ga ni'imomin Ubangiji idan sun musulunta. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara. Da haka yayi iya bakin ƙoƙarinsa da ya ga ya ja hankalinsu tsawon shekara 950, amma duk da haka ba su yi imani ba. Ƙarshe Allah ya tabbatar masa da cewa ba za su fa yi imani ba. Innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Ba wanda zai sake yin imani daga cikin mutanenka a nan gaba sai wanda ya riga yi imani a baya. To dai fahimci haka shine ya koma yi wannan addu'a. A cikin suratu Nuh ya ce: rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ya Allah, kar ka bar wani a ban ƙasa min al-kafirin, daga cikin kafirai, dayyaran, wani magidaci, wani mai zaman gida. To kar ka bar ko ɗaya daga cikin su. Innaka in tazarhum, domin kai idan ka bar su baka hallaka su ba, yudillu ibadaka, to wa'annan sauran bayin naka ma da suka yi imani za su yi ƙoƙarin batar da su. Wala yalidu, kuma nan gaba ba za su haifi wani abu ba illa fajiran kaffara, face wanda yake fajiri mai yawan kafirci. To a nan sai Allah yake ce mana, kaga yayi addu'a, ya ce: ya Allah, ka yi hukunci tsakaninmu da su da hukuncinka na adalci, sannan ka tseratar da ni da wanda suke tare da ni daga cikin masu imani. Nan ya yi amfani da sabubba na karɓan addu'a. A karan farko ya yi amfani da sunan Allah ar-Rabbu, ya ce Rabbi, wanda yake nuna rububiyya, domin amsa addu'a yana daga cikin rububiyya, yana daga cikin manufofi na rububiyya amsa addu'a. Ya ka ce Rabbi, bai ce Allahumma ba ko wani abu irin wannan, sai ce ya Ubangiji na. To wannan wani mataki ne na neman karɓuwar addu'a, wato ka yi amfani da kalmar Rabbu ko Rabbana. Shi yasa ya ce Rabbi, ya Ubangiji na, ma'ana Ubangiji na wanda ya halicce ni, wanda yake mallaka ta, yake kulawa da ni, to ina roƙonka amsa min addu'a. Sannan ya nuna kaskancin kansa, ya nuna kaskanci da rauninsa, ya ce inna qaumi kadzabun, lalle mutane na sun ƙaryata ni. Wannan yana nuna wato ya kai iya ƙarshen abin da yake iyawa, ya yi iya duk abin da zai yi, mutanen nan sun ƙaryata shi. Wannan yana nuna rauninsa da tawali'unsa da kuma nuna kasawarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wani yana daga cikin dalilai da suke sawa a amsa addu'ar mutum, shine ya kaskantar da kai ga Allah, ka nuna rauninka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka nuna rashin ƙarfinka da rashin dubararka. Allah shine wanda yake da ƙarfi, yake da dubara, to Allah ya iya maka. To kaga sai addu'a ya ce to faftah baini wa bainahum fatha, zaka kai hukunci tsakaninmu da su, ne kuma ka tseratar da ni da waɗanda suka yi ibadi da ni. Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi, wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, fil fulki, ya ce yuridu safina, a cikin jirgin ruwa. Lafazin alfulk ana amfani da shi a matsayin mufradi, ana kuma amfani da shi a matsayin jami'i. Yakan zo a wani siyaki ana nufin jam'in jiragen ruwa, yakan zo kuma a wani gurin yana nufin mufradi, yana nufin jirgin ruwa guda ɗaya. Misali faɗin Allah ta'ala: hatta idza kuntum fil fulki wa jarayna bihim birihin tayyiba. Yace hatta idza kuntum fil fulki, har sai da kuka kasance a cikin jiragen ruwa. Nan da jam'i zaka kira su. Me yasa za mu ce jam'i? Ce wajaraina, kaga ya nuna da yawa ne. Ce wajaraina, sai ya gudana, wata wajaraina bihim, Kuma jiragen ruwan suka gudana da su, kaga ya nuna da yawa ne. Jiragen ruwan suka gudana da su akan teku, birihin tayyiba, da iska wadda take mai daɗi. A wani gurin kuma sai ya ce alam tara annal fulka tajri fil bahri, alam tara annal fulka tajri, shin baka gani ba, baka yi duba ba cewa jiragen ruwa, jirgin ruwa, tajri tana gudana? Kaga wannan ya nuna guda ɗaya ce, saboda ya ce tajri, a can kuma ya ce wajaraina, ya nuna su da yawa ne. Kenan kalmar alfulk ana amfani da ita a wani gurin ana nufin jam'i, wani gurin kuma ana nufin mufradi. A nan jirgin ruwan guda ɗaya ne. Da aka fa anjaynahu wa man ma'ahu fil fulki, ya ce yana nufin me? Yana nufin jirgin ruwa, shi ne abin da ake kira alfulk. Yace alfulkil mashhun, fil fulkil mashhun, a cikin jirgin ruwa wanda yake cike da lodi, ai al mamlu'u bil amti'a wal azwaj, wanda yake cike da kayan alatu, wal azwaji, da matayensu na aure, allati humila fiha min kullin zawjayn, min kullin zawjayn, bannan zawjayn sunayn, wanda aka ɗauka a cikin shi wannan jirgin ruwan, min kullin, daga dukkan wani nau'i na halitta, zawjaini, nau'i guda biyu, isnaini, guda biyu. Isnaini wannan ta'kidi ne na zawjaini din, yana ishara zuwa ga faɗin Allah ta'ala hatta idza jaa amruna wa farat tanuru qul nahmil fiha min kullin zawjayn isnaini wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah ta'ala yake cewa hatta idza jaa amruna, har ya zuwa lokacin da al'amarinmu ya zo, wa fara tannuru, tannuru wato tanda na murhu ya bubbugo da ruwa. Malamai suka ce ruwan tufana ya fara bubbugowa ne daga murhu na inda ake soya biredi ko waina. Wa fara tannuru, ya ce ƙulla, sai muka cewa annabi Nuhu ihmil fiha, ka ɗauka a cikinta, ma'ana a cikin jirgin ruwa ɗin, min kullin, daga kowane nau'in halitta, zaujaini sinaini, nau'i guda biyu, wa ahlaka, sannan ka haɗa da iyalanka wanda suka yi imani da kai, illa man sabaqa alaihi alqawl, sai wanda magana ya riga ya gabata a kansu, kunci ya gabata a kansu cewa su kafirai ne. Wa man amana, da wanda suka yi imani duka ka ɗauke su tare da kai. Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba abin da ya yi imani tare da shi face 'yan mutane kaɗan, duk tsawon wannan lokacin da ya ɗauka yana wa'azi. To wannan shi yake nuna maka haƙurin annabawa. Mutum ya shekara 950 yana da'awa, amma kuma mutane su ƙi karɓa, su bi shi da jafa'i da zagi da cin mutunci, kuma ya ci gaba da haƙuri. To wannan shi ke nuna maka haƙurin annabawa da juriyarsu, wanda ya kamata duk wani mai da'awa ya yi koyi da wannan haƙuri nasu da wannan juriya tasu. Allah ta'ala ya ce fa'an jainahu, wannan fa'un ɗin tadullu ala at-taqib, tana nuni zuwa ga biyo bayan addu'ar, ma'ana yana yin addu'ar to ba a ɗauki wani lokaci ba, fa'an jainahu, sai muka tseratar da shi, wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi, fil fulki, a cikin jirgin ruwa, al-mashhur, wanda yake cike da lodi, summa aghraqna ba'dul baqin, ya ce sannan sai muka nitsar ba'du, bayan tseratar da su masu imanin, albaqin, sauran wanda ba masu imani ba. Summa aghraqna ba'du, sannan sai muka nitsar ba'du, ba'du me kenan? Ba'du in ja'i man amana ma'ahu, bayan tseratar da waɗanda suka yi imani tare da shi, to sai muka nitsar da albaqin, sauran waɗanda suka yi saura akan kafirci. Ai anjaina nuhan wa man amana ma'ahu, mun tseratar da annabi Nuhu da wanda suka yi imani tare da shi, wa aghraqna man kafara, kuma muka nitsar da wanda ya kafurta, man kafara bihi, wanda ya kafurta da shi, wa khalafa amrahu, ya kuma saba wa umarninsa. Daga cikin waɗanda aka hallaka hadda matarsa, hadda kuma ɗansa na cikinsa, hadda ɗansa na cikinsa yana daga cikin waɗanda aka hallaka. Wannan kuma shi yake nuna maka ashe Allah yana fitar da rayayye daga cikin matacce, da kuma fitar da matacce daga cikin rayayye. Kasancewarsa annabi mai imani bai hana wa ɗansa ya zamo kafiri ba, bai hana ɗansa ya zamo kafiri ba. Kisar da ta gabata, kisar Annabi Ibrahim, a nan Allah ya bayyana mai cewa Annabi Ibrahim waɗanda ya yi wa wa'azi iyayensa ne, ciki har da mahaifinsa. Watlu alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin Qala hal yasma'unakum istad'una aw yanfa'unakum aw yadurrun? Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Qala afara'aytum ma kuntum ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Nan Annabi Ibrahim kaga mahaifinsa yake wa'azi, shi annabi ne manzo, yana daga cikin ulul azmi minar rusul, amma kuma ya zama mahaifinsa kafiri ne. Kaga nan an samu wato fitar da rayayye daga me? Daga matacce. A nan kuma Annabi Nuhu annabi ne manzo, yana daga cikin ulul azmi minar rusul, shi ma manzannin nan guda biyar, amma shi ma kaga ɗansa yana daga cikin waɗanda suka hallaka, wanda ya kasance akan kafirci. Wanda shi yake nuna tarbiyya aba ce da take da buƙatar addu'a. Kai iya bakin ƙoƙarin ka kaga ka sauke nauyin da yake kanka na tarbiyyar 'ya'yanka, sauran kuma ka haɗa da addu'a. Shi annabi ne, bai ma san ɗan nashi kafiri ba ne, bai ma sani ba. Ya ce aje makaranta, ya tura, ya zaunar da shi, ya masa wa'azi, ya kira shi zuwa ga Allah. Shi a tunaninsa ɗan musulmi ne, baya ma tunanin ɗan nashi akan kafirci yake. Saɓanin wanda zaka gani a yau, shi yana da awar shi Ahlus sunna ne, amma bai damu da 'ya'yansa su yi sunna ba. Shi sunnar shi kaɗai yake yi, da shi da matarsa. Matar ma ba kowa ba ne matarsa take sunna, shi kaɗai yake sunna a gidansa, matar ba sunna take yi ba. Da inda ake bid'o'i da sharholiya tana can tare da ita. ‘Ya'yansa su ma kuma haka akan bid'a, kuma ba abin da ya dame shi, yana ganin ai ya ba su ci, ya ba su sha, wannan ya wadatar. Bai wadatar ba. Ya tsawatar wanda ya yi, ku yi kaza ku yi, ko ya biya kuɗin makaranta ku je makaranta, sun ki zuwa, to ya zan yi da su? Wannan bai wadatar ba. Wani ma saboda barikanci cewa zai shi bai matsa wa yaro, shi ba zai matsa wa ɗansa ba. In ma kafirci, in ma kiristanci yaro ya ce zai yi, ‘yancinsa ne ya je ya yi. Wannan sakaci ne. Allah ta'ala ta yi ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku masu imani ku kiyaye kawunanku da kuma iyalanku daga wuta. Ta yaya za ka iya kiyaye kanka da iyalanka daga wuta in ba ta hanyar ɗora su akan tafarki madaidaici ba? Ma'aiki kuma ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowannen ku makiyayi ne, kuma kowannen ku za a yi masa tambaya akan kiwon da aka bashi. Ya an jira na gobe kiyama ba matarka za a tambaya ba, ita matarka tana da nata abin da za a tambaye ta, kai kuma nakan ba ita za a tambaya ba. Balantana ka ce matarka ita za ta yi wa ‘ya'yanka tarbiyya, ce in kina yi ki ni ba ruwana, ba dai na ba da kaza ba, ni ba in ya ga dama ya, in ya ga dama ya bari. Sai kai ta ibada, kai ta ibada, kana sunna, sai ka je lahira ga aikinka ya cika, an auna aikinka ya cancanta ka shiga aljanna, an kama hanya da kai za a je aljanna, sai 'ya'yanka Allah ya tsare mu su sha gabanka, su ce ya Allah, wannan shine jagoranmu, shine makiyayinmu a duniya, a tambaye shi gashi nan in ya matsa mana ko in ya kula da tarbiyyar mu. A tambaye ka ka soke kai da in kai ƙarya an sani. To bayan da za a yi kuma kai ka tafi aljanna su su tafi wuta, domin Allah baya zalunci, sai dai ku tafi wuta tare da su. A kai kayi ibada, ‘ya'yanka sun ja ka sun kai ka wuta. Haka ibada ana yin ta ne tare da mata, tare da ‘ya'ya ake yi. In ka yi iya bakin ƙoƙarinka, wani ya je ya fanɗare ya bijire tare da baka sani ba, ko kuma ka sani amma ba yadda kai da shi, ka yi iya bakin ƙoƙarinka, to wannan Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma idan aka samu sakaci daga gare ka, to duk wani abin da ya aikata na kuskure, to kana da kamisho a cikin wannan, domin kai ne makiyayinsa. Annabi Nuhu bai san ɗansa ba akan kafirci yake ba. Allah ta'ala ya ce wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal wa nada Nuhu ibnahu ya bunayya irkab ma'ana wa la takun minal kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'sumuni min al-ma qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al-mawju fakana min al-mughraqin. Allah ta'ala yake cewa ga jirgin ruwan tana nan tana ta gudana da su, suna cikin jirgin ruwan, fi maujin, a cikin taguwa, igiyar ruwa tana kada jirgin ruwan, kal jibali, kamar wani katafaren dutse. Wanada Nuhu ibnahu, wanada Nuhu ibnahu, annabi Nuhu sai kira ɗansa da ya hango shi gashi can yana ta bundun bundun a cikin ruwa. To ya bunayya, ya kai ɗana, irkab ma'ana, zo ka hau jirgin nan tare da mu, wala takun minal kafirin, kar ka kasance daga cikin kafirai. Qala, da yake yana daga cikin halakakku, Sai ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, zan je in tattara zuwa ga wani dutse, shi ne wanda zai kare ni daga wannan ruwa, wannan ɗan jirgin naku ba zai tseratar da ni ba. Suka ce ya hango kumfa ya tashi sama ya yi soro, sai ya tsammanin dutse ne, yana ganin idan ya je ya hau dutsen zai tsira, yana zuwa ya kama ashe kumfa ne. Fahala bainahum almawju, ala cikin wannan sai igiyar ruwa ta shiga tsakaninsu. Fa kana min almughraqin, sai ya kasance daga cikin waɗanda aka nitsar da su tare da wanda suka nitse. Allah ya kare mu. To kaga wannan shi yake nuna wannan yana iya faruwa a samu mutum malami ne ya kare rayuwarsa akan da'awa, amma kuma aka samu ɗansa ya fanɗari ya zama wani abu daban. Wannan baya zama dalili na a aibata wa uban. Kuskure ne ka aibata wa uba ta dalilin lalacewar ɗansa in ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen yi masa tarbiyya, ko kuma baka sani ba ya yi ko bai yi ba, baka sani ba ya yi iya bakin ƙoƙarin nasa ko bai yi ba, sai ka zo kana zargin uban, kana zargin uban akan lalacewar ɗansa. To wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ga annabawa 'ya'yansu a wuta. Wannan shi ke nuna maka shirya tana hannun Allah. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu baki ɗaya. Allah ya ce inna fi zalika la aya, lalle a cikin wannan abin da ya faru akwai aya. Abin da ya faru na hallaka mutanen annabi Nuhu akwai aya. Inna fi zalika la aya, a cikin abin da ya faru ɗin nan na hallaka mutanen annabi Nuhu akwai aya, ko kuma abin da ya faru na kissar annabi Nuhu da mutanensa aya ce babba da take nuna kaɗaitantakar Ubangiji da kuma ƙudurarsa. Ya ce wa ma kana aksaruhum mu'minin, amma yawa yawansu ba su zanto muminai ba, ba su kasance masu imani ba, yawa yawansu. Duk da wannan ayar, duk da wannan babbar alamar da take nuna wahadaniyar Ubangiji, take nuna ƙudurar Ubangiji, amma tare da haka yawa yawansu ba su yi imani ba. Ma'ana mutanen da suka biyo baya labarin ya same su, duk da haka ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da wahdaniyarsa ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka shine al-aziz mabuwayi, ar-rahim wanda yake mai jinkai. Mala ya ce taqaddama ma'anahu, wannan ma'anansa ya gabata, yana nufi ya gabata a aya ta 8 zuwa aya ta 9. Can mala ya kawo wannan inna fi zalika al-aya, ya ce ya'ani la dalala ala anna Allah qadir, ya ce wannan dalili ne akan Allah ta'ala mai iko ne, mai cikakkiyar kudura ne. Wala ya'jizuhu shay'un, ba wani abu da yake gagaransa, ba wani abu da yake gagaransa. Ka kalli yanda ruwan dufanan, kalli yadda ruwan dufanan ya sauka, kalli yanda daga sama da ƙasa, fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Sama ta tsatsage, ruwa yana sauka, ƙasa kuma ruwa yana bubbugowa. Da wannan aka hallaka su. Wannan aya ne, aya ce da take nuna cewa Allah subhanahu wataala yana da cikakkiyar kudura, kuma ba wani mai ƙarfi da zai gagare shi, ba wani wanda yake takama da matsayi ko wani abu da zai gagare Allah subhanahu wataala. Idan mutum ya ga yana ta abubuwan da yake yi na sabo da fajirci, Allah ya ƙyale shi, talala ake masa, ba wai dan yafi ƙarfin Allah ba. Wa kana aksaruhum mu'minin, kuma yawa yawan su ba su kasance mu'minai ba. A can ya ce ai ma a kulli zalika yastamirru aksaruhum ala kufrihim, tare da duk wannan abin da ya faru na wannan aya sai ka samu yawa yawan su sun shuɗe akan kafircin su. Maimakon ayar ta yi musu amfani su gane gaskiya su dawo su bita, amma duk da haka sai kaga sun shuɗe akan kafircin su. To wannan kuma shi yake nuna maka kuskuren wanda za a zo masa da gaskiya ya ƙi binta saboda son zuciya. A duk lokacin da ya dawo yake ƙoƙarin sanin gaskiyar ko ya yi aiki da ita, sai zama an sha makance tsakanin zuciyarsa da imani. Ita gaskiya lokacin da ka ganta a karon farko, ka fahimci cewa ita ce, ka gane tabbas ita ce, to kar ka tsaya inda inda, kawai ka yi ƙoƙari ka bi ta. Idan mutum ya riga ya gane wannan ita ce gaskiyar ce fa, amma ban shirya bin ta ba yanzu, sai lokaci kaza, sai lokaci kaza, to shikenan. Wannan zai sa a sha makance tsakanin zuciyarsa da imani. Haka ita gaskiya in an fahimce ta da gaggawa ake karɓanta. To wa'annan gaskiya ta zo musu da hujjoji masu ƙarfi da suke tabbatar da wannan gaskiyar, amma yawa yawan su musu yi imani ba, kuma a haka suka mutu akan wannan kafircin. Yace wa ma kana aksaruhum mu'minin, kuma yawan yawan su ba zama masu imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka shine mabuwayi, arrahimu mai jinkai. A can ya ce ya'ani almani almuntaqim min ada'ihi, Shine wanda yake wato hananne, wanda ba wanda ya isa ya cutar da shi. Almuntaqimu min a'da'ihi, wanda yake yin azaba ga makiyansa, yake mayar da martani yayi azaba ga makiyansa. Yace arrahim shine bi awliya, arrahimu bi awliyaihi, wanda yake mai jin kai, mai rahama ga ainihin waliyansa, masoyansa. Annabi Nuhu shine al'abu Thani, shine uba na biyu bayan Annabi Adam. Annabi Adam shine al'abul awwal, shine uba na farko, wanda kowa da kowa da kake gani na 'yan Adam zuriyansa ne. To Annabi Nuhu shine al'abu Thani, shine uba na biyu, domin duk abin da ya biyo bayan Annabi Nuhu na 'yan Adam zuriyar Annabi Nuhu ne. Gaba ɗayan mu sai mun tike zuwa ga Annabi Nuhu, gaba ɗayan mu. Ba wani da zai biyo ta wata hanya ya haɗu da Annabi Adam ba tare da ya biyo ta kan Annabi Nuhu ba. Da haka shine al'abu Thani. Ina dalili? Shine faɗin Allah ta'ala, waja'alna zurriyatahu humul baqin. Allah ya ce sai muka sanya zurriyar Annabi Nuhu humul baqin, su ne waɗanda suka wanzu. Aka ce duk wanda suka yi imani tare da Annabi Nuhu wanda ba daga zuri'ansa suke ba, duka Allah ya hallaka su, bai bari zuri'ansu ta ci gaba da rayuwa ba, sai 'ya'yan Annabi Nuhu da zuri'ansu su ne suka ci gaba da rayuwa. Shi yasa Allah ya ce waja'alna zurriyatahu humul baqin, sai muka sanya zurriyarsa su ne wanda suka wanzu, ma'ana wanda ba zuriyarsa ba to ba su wanzu ba. Haka malaman tarihi suka ce 'ya'yansa guda uku ne, akwai Sam, akwai Ham, akwai Yafith. To wannan guda ukun daga gare su ne aka samu wasu farare, wasu baƙaƙe, wasu kuma masu kiran China ɗin nan da sauransu. To duka wannan daga wa'annan nau'ukan 'ya'yan nasa ne aka same su. To wannan shine a taƙaice abin da ya shafi kisar Annabi Hud, abin nan ko Annabi Nuh. Sai Allah ta'ala ya ce kazzabat adun al-mursalin.
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعملون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ta'ala ya ce kazzabat adunul mursalin. Mu bi ayoyin saboda mu fiddo ma'anil kalimat. Ce kazzabat adunul mursalin idh qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Atabnuna bi kulli ri'in, kalmar ri'in a nan malam ya ce ma'ananta ar-ri'u martafa'a min al-ardi, shine gurin da ya ɗaukaka na ƙasa, guri da yake mai tudu. Wa qala Qatada, Qatada ya ce ar-ri'u at-tariq, ar-ri'u shine hanya.
Arri'u shine wato shine hanya, bi kulli ri'in ayatan ta'basun. Ta'basun ya ce ma'anarsa tal'abun. Wa tattakhizuna masani'a la'allakum takhludun. Masani'a shi ce manazil. Yace wa idza batashtum batashtum jabbarin. Yace batashtum ma'ana, ya ce qala Mujahid al-batshu shine al-asfu qatlan bis-sayfi wa darban bis-sawt. In aka ce al-batshu shine zalunci ta hanyar kisa da takobi ko kuma duka da bulala. Khuluqul awwalin ko ma'anansa ay dinuhum, ma'ana addinin mutanen farko. Wannan su ne ma'ani, wato ma'anil kalimat wanda malam ya kawo. Tafsirin ayoyin sai ce kazzabat adun al-mursalin. Ada wato adawa sun ƙaryata manzanni. Ay kazzabat qabilatu adin rasulahum hudan. Kabilar adawa sun ƙaryata manzansu wanda shine annabi Hud. Ya sa lamba ya ce kanu yaskununa al-ahqaf, sun kasance suna da zama ne a guri da ake kira al-ahqaf. Wani guri ne wanda yake da tudun rairayi haka, guri ne mai rairayi da maremari na ruwa da sauransu. Ma'ana guri ne wanda yake da rairayi, to kuma akwai maremari na ruwa da suke gudana da lambunoni da sauransu. Bi biladi Hadramaut, a can garuruwan Hadramaut bil Yaman, a yankin Yaman. Yace wa qad taqaddama al-hadisu anhum fi surati al-A'raf. Yace bayani akan su ya gabata a suratul A'raf wa suratul Hud da kuma suratul Hud. To adawa wasu mutane ne da aka yi, wata kabila ce da aka yi wanda suke masu tsananin ƙarfi. Malaman tafsiri da yawa sun yi ta mubalaga wajen cewa mutane ne masu girman jiki, har ma wanda yake cewa mutum tsawonsa sama kamu 70, daga nan mutum yana hango RTA. To duk wannan mubalaga ce, ba wani dalili da ya nuna haka. Abinda dai dalilai suka nuna ƙarfi, suna da ƙarfi, mutane ne masu ƙarfin jiki, amma cewa suna da girman halitta, halittar su abin nan kamu 70, yaro ƙarami ma yana zira'i kaza, duk wannan mubalaga ce, ba wasu dalilai da suka tabbata a shari'ar mu wanda suke tabbatar da haka. Amma dai Allah ya tabbatar da cewa suna da ƙarfi, har suna cewa man ashaddu minna quwwa, wa ya fi mu tsananin ƙarfi. To kaga ai ƙarfi ba lalle sai da girman jiki ake ƙarfi ba, ba lalle sai jiki ya girma ya zama wani babban abu ba sannan ayi ƙarfi. Shi ƙarfi wani abu ne daban. To Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa suna da ƙarfi. To shine a nan malai ce to wa'annan adawan saboda wannan ƙarfi da suke da shi da sauran abubuwa da suka sa su ɗagawa, sun ƙaryata manzon, sun ƙaryata manzanni. Annabi Hudu suka ƙaryata, amma aka ce sun ƙaryata manzanni. Shi yasa a nan ya ce wa man kadzdzaba bi rasulin faqad kadzdzaba bi jami'il mursalin. Duk wanda ya ƙaryata wani manzo guda ɗaya, to haƙiƙa ya ƙaryata dukkanin manzanni. Shi yasa aka ce al-mursalin, ma'ana wato sun ƙaryata, su adawa sun ƙaryata annabi Hudu, wanda wannan ƙaryatawar tana nuna ƙaryatawarsu wato zuwa ga dukkanin manzanni. A wani lokaci suka ƙaryata shi? Sun ƙaryata shi iz qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun, a lokacin da dan uwan nasu Hudu ya ce musu sun ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Suka ce annabi Hud nasabarsa alaihi salam wato tana tikewa ne zuwa ga annabi Nuhu kamar da muka yi bayani. Mutanensa kuma su ne adawa. Aka ce Ad din sunan kakansu ne, sunan kakansu ne, kenan ake ce musu Ad nisba zuwa ga kakansu. Kamar yadda an saba yin haka, sai a kira mutane da sunan wato ainihin kabilar, babban kabilarsu, sai a riƙa kiransu da wannan sunan. To su ma sai ake kiransu adawa nisba zuwa ga kakansu bai wannan suna Ad. Al-Ahqaf kuma mun faɗa yanki ne a Yaman, wanda abin da suke yi shine bautar gumaka. Aikinsu shine bautar gumaka. To sai Allah ya aika musu annabi Nuhu, annabi Hudu, domin ya hane su game da wannan bautar gumaka, ya kuma umurce su su dawo ga bautar Allah shi kadai, su yi wa Allah godiya akan ni'imomin da ya yi musu. Amma sai suka ƙaryata shi. Sun ƙaryata shi iz qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun, a lokacin da ɗan uwansu Hudu ya ce da su, ya ce musu ala tattaqun, shin ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Wannan istifham ne littawbih, wabbaka musu yake yi akan wannan. Shin duk da abin da Allah ya muku ɗin nan ba za ku kiyaye dokokinsa ba? Inni lakum rasulun amin, lalle ni a gare ku manzo ne wanda yake amintacce, ni manzo ne kuma ni mai amana ne. Wannan ya nuna halaccin mutum ya yabi kansa saboda maslaha.
Mutum ya yabi kansa a wani lokaci, kai da kanka ka yabi kanka saboda maslaha, amma ba a yaban kai sai dan wata maslaha. Kamar da manzon Allah yake cewa ana sayyidu waladi adama wala fakhar, ni ne shugaban 'ya'yan annabi Adam gaba ɗayansu, ba alfahari nake yi ba. Ibn Mas'ud yake cewa da na san wani wanda ya fi ni sanin littafin Allah, wanda kuma har raƙumi zai iya zuwa gurin da yake, to da na hau raƙumi na je gurinsa domin ya kare ni da wannan ilimin. Me yake nufi? Ba wanda ya fi shi sanin Alkur'ani. To ana faɗar wannan domin maslaha, ba don alfahari ba. Kana iya yaban kanka wani lokaci saboda wata maslaha, ba don alfahari ba. Shi yasa a nan sai ya yabi kansa saboda maslaha, ce inni lakum rasulun amin, ni a gare ku ma'aiki ne, manzo ne da Allah ya aiko ni, aminun kuma amintacce, ina da amana. Fattaqullaha wa ati'un, dan haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un kuma ku yi mun da'a, ma'ana ku yi mun biyayya. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, kuma ba na tambayar ku wani abu na sakamako, wani abu na lada alaihi akan da'awar da nake muku. In ajriya, sakamako na bai zanto ba illa ala rabbil alamin, face akan ubangijin halittu. Anan ma ya ce taqaddama ma'anahu qariban, ma'anansa ya gabata nan kusa ba da nisa ba. Faɗinsa da ya ce in ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na bai zama ba face akan ubangijin halittu. Wannan baya nuna sakamako na wajibi, domin bai ce in ajriya illa min rabbil alamin ba, sai ce illa ala. Kalmar ala tana nuna abin ya zama wajibi ga Allah, dole ne akan Allah ya bashi ladan aikinsa, ya bashi ladan da'awarsa. Ba dole ba ne mu tilasta wa Allah cewa dole sai ya ba mu ladan aikin da muka yi. Amma shi Allah shi yake wajabta wa kansa. Shi Allah ba wanda yake wajabta masa, amma shi yana wajabta wa kansa. Mun fahimci wannan? Sabanin da Mu'tazila suke cewa idan kai aikin alkhairi dole dole ma Allah ya baka lada, dole ne Allah ya baka lada, dole ma Allah ya saka aljanna in kai aikin alkhairi. Haka kuma in kai aikin sharri dole Allah ya kona ka. Da ka so a wajen su ba afuwa, ba shafa'a, ba maganan gafara. In dai kai laifi dole Allah ya kona ka. To wannan ba aqida bace ta Ahlus sunna. Aqidar Ahlus sunna, Allah yana dora wa kansa wasu abubuwa a matsayin shi ya wajabta wa kansa, ba wai wani ya wajabta masa ba, domin ba wanda ya isa ya wajabta wa Allah abin da ba shi ya wajabta wa kansa ba. Da haka ya zo yana musu wa'azi, ya bi irin waccan hanya da muka ambata wadda Annabi Nuhu ya bi wajen yi musu wa'azi, amma duk da haka ba su gamsu ba. Bayan ya yi musu wa'azi ya ja hankalinsu, sai kuma ya fuskance su, yana ƙoƙarin bayyana musu ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu, ko kuma ya fuskance su yana nuna abubuwan da suke yi na laifi, abubuwan da suke yi na laifi wanda ya kamata su tuba su daina. Ya ce atabnuna bi kulli ri'in, shin kuna ginawa bi kulli ri'in? Qala Qatada ar-ri'u at-tariq. Qatada ya ce abin da ake nufi da ar-ri shine hanya, ma'ana kuna ginawa a gefen kowace hanya ayatan, ya'ani alamatan, wata babbar alama, ta'basuna ay tal'abuna, kuna wargi kuna wasa. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce innahum kanu yubnuna bi kulli ri'in alaman, sun kasance suna gina katafaren gida soro wanda yake wani bene mai tsawo a kowace hanya, ko kuma a kowane guri mai tudu, ko kuma a gefen kowace hanya, ai bina'an mashhuran, za su zo su yi wani gini wanda yake shahararre, ya abasuna fihi biman yamurru fi tariqi ila Hud alaihi salam, suna yin wasa da izgili ga duk wanda zai shuɗe ta gaban su in suna wannan gurin zai je wajen Annabi Nuhu. An san inda majalisin Annabi Nuhu yake, an san kuma inda Ahlus sunna suke biyowa za su wajen Annabi Hudu. In na ce Nuhu ku yi haƙuri, za su je wajen Annabi Hudu. To idan za su wuce, dama an yi gini akan waɗannan manya-manyan gine-gine akan hanya, suna biyowa za su wuce sai a yi ta musu izgili, ana kama gemun su, ana masu izgilanci, kamar da yadda ake wa Ahlus sunna a yau inda ba su da ƙarfi. Ka je ƙauye ka ga inda Ahlus sunna suke yan tsiraru, inda yan bid'ar da yan gargajiyar su ne suka mamaye garin. Idan Ahlus sunna suna da wani majalisi ko wani masallaci, to idan za su wuce su je masallacin sallah, zaka ga ana musu izgili, ana musu dariya, ana musu wasa wasa irin na izgili. Wani ma har ya zo da sunan tabbashinsa ne, ya kama gemunsa ko ya kama wani abu yana wasa, gemun ka kamar na bunsuru, kaza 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 kaza. To.
Wanda duk ya samo asali daga waɗancan mutanen. To shine abin da nan malam mai tafsiri ya mana ishara zuwa gare shi. Amma abin da malamai suke cewa, wannan abin da suke yi na gine-gine suna yin su ne don su nuna ƙarfin da suke da shi. Suna yin wannan gine-ginen ne don su nuna ƙarfinsu, ba wai don su kaɗai su riƙa yin izgili. Ta aiwa suna yin amfani da wannan majalisan suna yin izgili da wasa da mutanen da za su wuce su tafi wajen Annabi Nuhu. Amma dabban dalilin da yasa suke gina wa'annan sorayen don su nuna yanda suke da ƙarfi, don su nuna yanda suke da ƙarfi, don su nuna yanda suke da dukiya, suka tara dukiya. Kasan ko muna a al'ada idan mutum ya tara kuɗi to zai ta tashin gine-gine. Inda ka duba nan gine-gine, nan ya tashi wani soro can, ko ma ce ya tashi wani soro. To su ma sai suka yi ta yin irin wannan. Shi yasa malamai suke zargin gine-ginen da babu buƙata, ginin da za a yi shi na abasan. In mutum zai yi gini don ya shiga, ko ya yi gini don ya sayar, ko ya don ya sa haya, ko don ya taimaka wa addini da wannan gini, ko domin 'ya'yansa, ko don wani dalili, wannan babu laifi akan wannan. Amma mutum ya yi gini kawai don alfahari, don ya nuna shi mai akwai ne, don ya nuna shi ya isa. Ga talakawa ƙasa da shi suna ta mutuwa da yunwa, wasu ba su da kuɗin magani, wani kaza, wani kaza, tashi gina wani soro ba tare da wata manufa ba mai kyau, kawai don ya nuna shi ya isa, shi mai akwai ne. To wannan abin zargi ne, domin akwai wani abu na israfi a ciki. Allah kuma ya ce wala tusrifu inna Allah la yuhibbul musrifin. Kada ku zama masu israfi, lalle Allah baya son masu israfi. Maimakon ka gina duniya, ka gina lahira mana. Maimakon ka gina duniya, ka yi gine-gine, ka gina gidaje a lahira mana. Duk gidan da ka gina ka bawa marayi, ko ka gina ka bawa malamai masaukar baki, ko ka gina a matsayin makaranta, ko ka gina a matsayin masallaci, za a gina maka irin sa a aljanna, ko wanda ya fi shi a aljanna. Mutum ya gina lahiransa shine dubara, shine wayo, ba wai kadai gina duniya ba. Ina fata an fahimta. Da wannan malamai suke cewa yana daga cikin alamar nuna ƙarfi, ko kuma yana daga cikin alamar ɗagawa da kuma nuna ƙarfi, shi da mutum ya riƙa yin abin da ba wata fa'ida. Yanzu abin nan da Amurkawa suke yi misali, ko kuma sauran ƙasaisayi, da cewa a hau jirgi a tafi wata, a tafi duniyar wata, ba wata fa'ida da za su samu, sai dan kawai su nuna su masu ƙarfi ne, su masu akwai ne. Cewa in an je duniyar wata akwai abin da ake samuwa, ba wani abu da za ka samu a duniyar wata da zai amfane ka. Ba wani abin da zai amfane ka a ban ƙasa yake. Ƙasa ce Allah ya hore maka, huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ƙasa ita Allah ya hore mana domin ta amfane mu, amma abubuwan da suke sama duk da suna da tasiri domin maslahar mu, amma dan ka hau ka je can ba wani abu da zaka samu da zai amfane ka. Amma ba wai suna yin wannan ba ne dan wani amfani da za su samu, kawai suna yi ne dan su nuna isar su. Da haka ƙasa a yau idan ta cika ta tumbatsa, shine ta tafi duniyar wata, ko ta tafi duniyar Mars, ko ta tafi duniyar kaza. Wanda shine alamun nuna cika da tumbatsa ga wannan ƙasar. To duk kaga wannan suna yin sa ne abasan dan nuna ƙarfi. To wannan abun zargi ne. Shine abin da waɗannan mutanen suka yi, mutanen Annabi Hudu suka yi ta gine-gine. Kowane gefen hanya ko guri mai tudu sai a zo a yi soro, a yi wani burji, kamar irin burji ɗin can da yake abin nan Dubai, da burji ɗin da yake ina ne Imarat da wane ne, sai a yi ta irin waɗannan sorayen daga nesa kana hango su. Shi yasa aka kira su ayatan, ma'ana wata babbar alama wadda daga nesa ana hango ta. Ta'abasuna, suka ce kuna yin wannan kawai abathan, ba tare da wata fa'ida ba. Shine tafsiri da malamai suka firin jayarwa. Kuna yin sa ne ta'abasun, kawai abasan, dan nuna karfinku da nuna alfahari, da nuna alfahari. Ta iya yiwa wannan gurin da yake guri ne da yake matattarar jama'a, a riƙa yin izgili ga wanda suka biyo za su je wajen Annabi Hudu. Wannan ba zai kore abin da malam ya faɗa ba, amma wannan shine babbar manufar wa'annan manya-manyan gine-gine. To shine a nan yake gaya musu wannan cewa wannan abin da kuke kusan cewa ruɗu ne da kuma ruɗuwa da abin da Allah ya muku na ni'ima. Godiya ya kamata ku yi wa Allah, ba alfahari ba. Wa tattakhizuna masani'a, kuma kuna ruƙon masani. Malai ce ai manazil, shine masaukai, gureren zama, almanazil. Wa qala Mujahid, ya ce Mujahid ya ce husunan mushayyada, shine ganuwoyi ingantattu, benaye wanda suke ingantattu, Wanda an wato an nuna ƙwarewa wajen ginin su. Kuna yin wannan la'allakum takhludun. Qala Qatada ka'annakum khaliduna baquna fiha, ka ce dai ku dawwamammu ne za ku wanzu a cikin gidajen. Ma'ana kuna rukun masane, suka ce manazil su ne gidaje. Haka wasu malamai suka fassara masane, sun fassara su da abin nan da manazil. Wasu kuma suka fassara shi da kusuran dakhma matina, wato manya-manyan benaye waɗanda suke wato wanda suke ginawa. Wanda wasu kuma suka fassara shi da me, wato abin nan gurin ajiyar ruwa na cikin ƙasa, wannan gurin ajiyar ruwa wannan na ƙarƙashin ƙasa. Da lokaci yayi kusa karewa. Gurin ajiyar ruwa na can ƙarƙashin ƙasa da suke tara ruwa, wannan khazana din. Muna iya tsayawa ma daga nan. Lokacin bai wuce minti 4 ne suka rage. Kenan muna iya tsayawa daga nan saboda ɗauke wuta da aka yi. In muka zo ko malam zai fi, in muka zo insha Allah darasi na gaba ba tashi kan wannan kisa. Sai a yi haƙuri da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.